A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum. Wai Hausawa sun ce mai maɗi ne yake talla ko wane ne wane ne wannan Hausar dai. Ba haka ba ne. Duk abin da ya kamata ka taimaka ma al'umma ka taimaka musu. Da abin da za ka talla da wayan me sai Hausan me ne suke cewa mai zuma ne ke talla, mai maɗi sai an biyo shi ne ko mai a'a ko ma mai zuma ko mai duk ana talla, ai taimako ne domin ka taimaka ma al'umma in dai da gaske kake, domin Allah shi yana amfani da abin da ke cikin zuciyarka ne, ba abin da kake faɗa a bakinka ba. A mutanenmu waɗanda masoya wanda kullum ina faɗa, mutanen Afirka masoyanmu ne. Ba za mu wato duk abin da zan faɗa ba kowa zai fahimci abin da nake magana ba. Ni na san abin da nake faɗa, musamman akan mutanen garuruwan nan kamar haka: mutanen Nijar, mutanen Kwatano, mutanen Togo, mutanen Benin, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen Burkina Faso, mutanen Ghana, mutanen Kamaru. Wallahi waɗannan masoya ne na haƙiƙa. Mun yi nisa da su ne, amma da kusa da su muke. Da ƙila Akarami ya nannaɗe ina shi ina shi ma ya bar Najeriya. Saboda akwai ƙauna da soyayya tsakaninmu wadda ta Allah wallahi. To alhamdulillah, kamar yadda muke faɗa kullum kullum, mu riƙa faɗaɗa tunaninmu, kar mu riƙa ƙuntata shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama kuma ya ɗan ba mu mutane ɗan abin da ya ba mu. So mu amfani da wannan damar da al'umma da ya ba mu, mu yi abin da muke ganin za mu iya yi domin taimaka ma al'ummar. Waɗannan masoya da na lissafa ya zama wajibi duk yadda za mu yi mu taimaka musu, mu taimaka musu. Akwai wanda kuɗaɗensu suke so su tuturo, su tuturo domin ƙauna ya za a yi kaza ya. Wallahi akwai wanda daga Kamaru, wallahi daga Kamaru suka turo kuɗi. Wallahi kawai a je a gina rijiya, wasu kuma suka ce a haɗa musu magani saboda zuma ƙaunar ce ta kawo haka. Na sha magana, ba su san ka ba, ba su san halinka ba, mutumin kirki ne ni ko mutumin banza ne ni, mai cin amana ne ni ko mai, duk ba su sani ba, ba su kan sani. Amma daga uwa duniya, ku dubi gari daga Kamaru, mata wallahi sun tuturo kuɗi a yi kaza, a sai abinci, a yi kaza, wasu kuma su ce a ba su magani. To akwai ƙauna. So duba da wannan sai muka buɗe reshika yanzu alhamdulillah akwai reshika da muka buɗe a guda biyu. Mun buɗe reshe a Yamai, Niyami kenan, babban birnin Nijar. Sannan mun buɗe a nan kusa da mu Maraɗi. So sanarwar da muke so za mu yi shine ga mutanen wannan shiya, domin ta wannan ɓangaren an fi samun sauƙi. Kuma dama duk lokacin da muka ce mun je Nijar, mukan yi mu'amala da mutanen musamman Togo, Benin, abin da ya shafi nan ɓangaren so Cote d'Ivoire, har Burkina ma duka akwai wanda muke mu'amala da suke kira muke abin ga. So yanzu wannan sauƙi ne ya samu ga kuma duk mutumin da yake da buƙatar taimakon maganinmu wanda zai iya siya, musamman mutumin da yake Togo, mutumin da yake har 'yan Mali ma muna har Maliya ma 'yan Mali, Togo, Mali, Burkina, Cote d'Ivoire, insha Allahu rabbi yanzu nesa ta zo kusa. Duk mutumin da yake buƙatar magani, dama wannan tsaiko da aka samu na motoci shi yasa aka samu matsala wajen tura saƙonni. Amma yanzu musamman na Cote d'Ivoire, musamman na Burkina, musamman na Mali, musamman na Togo, Benin, insha Allahu mun buɗe reshika waɗanda za su riƙa posting suna tura muku kaya daga Yamai. Duk abin da kuke so ku kira ni, bi iznillahi rabbi bisa amana zan sa a haɗa magani kuma a tura muku ya zo kamar yadda kuka san wasunku da yawa an tura musu, an tura musu da yawa, musamman na Togo, musamman na Cote d'Ivoire an tura musu. Wannan shine albishir na farko da nake ma waɗannan masoya namu. Sannan abu na biyu, mutanen Ghana da Kamaru su ma akwai hanya yanzu da ta samu wanda muka binciko wanda za mu riƙa ba da saƙonni, shi ma zai ishe ku duk inda kuke. Saboda haka duk mutumin da yake da buƙatar magani, wanda yake Kamaru, wanda yake Ghana, Insha Allahu, duk da hanyoyin muna nan muna ƙara tantancewa, don saƙon magani ne, abu ne mai haɗari. Dole ka samu amintacce wanda za ka riƙa ɗaukar saƙon magani kana bashi yana kai wa mutane. Wannan shi ma muna nan muna yin shirye-shiryen shi. Sai dai kamar Ghana, muna nan muna cigiya. Idan akwai mai sha'awa wanda zai zama wakilinmu a Ghana ko mai sha'awa wanda zai zama wakilinmu a Kamaru, to kuna iya tuntuɓa na bisa amana, bisa amana zan iya tura masa magunguna wanda zai zama wakilina a can, wanda duk abin da mutum yake so ya'ani sai ya zamanto ya je ya karɓa, ya ba da abin da zai ba da domin taimaka mishi shi kan shi wakilin da kuma taimaka ma al'umma. Harkar magani tana da sirri da dama, sai ka shiga za ka gane, musamman Kamaru da Ghana. Duk wanda yake buƙata zai zama wakilinmu, ko mace ko namiji, to kuna iya tuntuɓa na, zan iya tura muku magani bisa amana. Ku riƙe amana, wannan shi yake ci gaba da al'umma. Sannan kamar yadda na faɗa, mutanen Nijar, duk wani mutum da yake Nijar in yana buƙatar magungunan mu, idan kana kusa da Maraɗi, ka ba mu, sai ka mana magana, za mu baka lambar wakilinmu ta Maraɗi, shi zai tura maka saƙo. Idan kana kusa da Yamai, za mu baka lambar wakilinmu na Yamai wanda shi zai tura maka saƙo. Mutanen wato Cote d'Ivoire, nan ma muna magana in akwai wanda yake son ya zama wakilinmu a Cote d'Ivoire. Duk mutumin da yake so ya zama wakilin Tilawa TV a Cote d'Ivoire, to shi ma zai tuntuɓe mu, za mu iya nannaga masa kaya mu tura masa, shi ma in zai iya riƙewa bisa amana ya ci gaba da taimaka ma al'umma, yana turo mana abubuwan da suka samu. Wannan na buɗe abin ne saboda mutane, kamar yadda na faɗa, masoya ne kuma suna nan suna buƙata. Benin, Kwatano kenan, nan ma idan wanda akwai yake buƙata ya zama wakilin Tilawa TV, sannan mu duka tura masa saƙo yana taimaka ma al'umma, shi ma zai iya tuntuɓa. Muna son mu sami 'yan garin wanda za mu tattauna da su, sai mun yi interview da kowa, domin harkar magani harka ce mai tsada, harka ce kuma wanda ake so a samu zaƙaƙuri wanda zai zamanto ya yi haƙuri da al'umma. Duk da kuna bani ciwon kai, eh, amma ni ina haƙuri. To wannan shine. Sannan zan rufe da mutanen Saudiyya. Mutanen Saudiyya, kuna buƙatar magani sosai sosai sosai, to ku yi haƙuri. Insha Allah muna nan muna tsare-tsare na yadda za mu tura saƙon magani wanda duk wanda yake buƙatar magani a ƙwaryar Saudi Arabia zai je ya samu kuma cikin sauƙi insha Allahu. Muna nan muna ta wannan tanade-tanade, insha Allahu bayan hajji in Allah ya yarda, mutanen Saudiyya duk wani magani da muke haɗawa in Allah da za ku same shi. Wannan shine kirana ga al'umma ga baki ɗaya waɗanda suke Afirka, ba da garin da na faɗa da garin da ban faɗa ba, tunda mutanen suna da yawa. Duk mutumin da yake so ya zama wakili na Tilawa TV bisa me, ina maimaita, bisa amana, to ya tuntuɓe mu. Insha Allahu rabbi za mu iya tura saƙon magani a wajen shi a ajiye. Duk mutumin da ya kira mu daga wannan shiyoyin da na ambata, za mu ba shi kawai lamba ne mu ce je ka wajen wane ka je ka karɓi magani. Kai za ka kira Akarami ka gaya min duk matsalolin da za ka gaya min, kawai ni zan ce ga abin da ya kamata a haɗa, ga kuma abin da ya kamata a bashi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana wannan aiki namu da muke yi, ya kuma sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu, ba don mu ba, don mu masu laifi ne. Wallahi masu ina ga nafi kowa ma laifi ne. Sabo ba ina gani nafi kowa sabo. Saboda haka muna roƙon Allah ba don mu ba ya gafarta mana, ya kuma karɓi kyawawan ayyukanmu, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Ni na fi kowa laifi, ina ƙara maimaitawa. Eh, saboda haka dole sai mun yi hoɓɓasa wajen istighfari da tuba ga Allah subhanahu wata'ala. Da garin da na faɗa da ƙasar da ban faɗa ba, duk wanda na kina ƙara maimaitawa yana da buƙatar ya zama wakili ga Tilawa TV, to zai kira mu, kuma insha Allahu rabbi za mu tattauna da shi mu ga yiwuwar tura masa saƙo duk inda yake. Muna muku fatan alkhairi masoya, albarkar Allah da alkhairin Allah da rahamar Allah ta ishe ku duk inda kuke a duniya. Yadda kuke ƙaunar mu kuke son mu dan Allah, mu wala muna son ku dan Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka da ku da iyalanku da 'ya'yanku da kasuwancinku da aikinku, ya sa muku albarka a ciki, ya sa muku imani, ya sa muku haƙuri da juna, ya muku albarka, ya sa mu gama da duniya lafiya gaba ɗaya, ya sa wannan soyayya tamu ta ɗore har gidan Jannatul Firdausi da rahamarka ya Allah. Kar a manta da wannan tasha wajen addu'a da kuma subscribe da sharing Da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye da muke muku. Ma'assalam.